Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A tun da Allah ya ce za a haifi Jesus, kuma ya ce in a haifi Jesus ɗin zai ceci mutanensa, ya wanke zunubansu, a to kaga wato zai ba su wato abin da ake kira salvation, wato ya ceci al'ummansa. To shi sa nake da imani da yaƙini cewa wato shi Jesus shine na ƙarshe wanda aka turo shi ya yi wa'azi wa mutane wato akan mene? Salvation. A to kuma shine kaɗai wanda na sani wanda ya zo wato domin musamman ya ceci al'umma. Tun an ma ce shi annabi ne, to shine na ƙarshe wanda na sani. A to yanzu a taƙaice wato daga bayanan wannan ayoyi na san za ku fahimci wato hujjojina da inda na nufa. To shi sa na biyo ta wannan tsarin domin dukan ku wato ku fahimce ni. A ta yadda nake so da ni da ku mu dinga kallon Jesus wato daga ɓangarori daban-daban daban. A na san wasu ku suna ganin Jesus a matsayin annabi ne kawai. To amma yanzu ina ga daga takaitattun bayanan da na yi da daman ku za ku gamsu da cewa wato Jesus matsayinsa ya fi na annabi, wato ya zarci haka. Saboda in kuka yi tunani da kyau za ku ga matakan da ya bi kafin wato ya cimma ma wato zuwa ceton wato 'yan adam, sannan kuma wato da matsayinsa. Kuma a cikin darasin da ya kamata ku fahimta, wato babban muhimmancin abun da ya sa aka haife shi wato a matsayinsa na mutum shine domin wato ya samu ya zo domin ya ceci wato 'yan adam, wato ta hanyar wato tsarkake wato zunubanmu. A saboda kafin ya cimma hakan sai ya bi ta wannan tsarin. Wato domin kawai ceci 'yan adam dole a haife shi, sannan kuma ya mutu, sannan kuma ya sake tashi, saboda wannan tsarin shine zai ceci 'yan adam daga tarin zunubanmu. Duk da dai yanzu wato a yau Jesus wato baya nan tare da mu a zahirance, amma har yanzu muna ta karɓan wato saƙonsa. Domin kuwa har yanzu mutane da dama suna ta miƙa rayuwarsu wato ma Christ, wasu ma suna ta dawowa wato born again. Domin kuwa a duk inda muka je muka yi crusade, da zarar mun gama wa'azi za ku ga mutane da dama suna ta fitowa suna ta miƙa rayuwarsu ma Christ, wato ya zama wanda zai cece su. To kuma wannan shine shaida wato na musamman tun daga farkon Bible, daga Genesis. Ba wanda zai fito ya buga ƙirji ya ce wato ya mutu domin ya biya wannan buƙata na ceton al'umma. A to kuma kafin in tafi zan sanar da ku wani magana wato akan cewa mun yi imani. Imanin da muka yi kuwa wato shine Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi. Kuma duka abu ukun nan wato abu ɗaya ne. Na ce duka ukun nan abu ɗaya ne. Ku sani Allah Uba, Allah Ɗa da Ruhi duk abu ɗaya ne. Shi sa a wasu tarurrukan da muka yi wanda musulmai suke gayyatar mu, wato ake taruwa a yi taro na fahimta irin wa'innan. Akwai taron da muka yi a Delta, doktoci da dama sun zo gurin. Nakan yi ƙoƙari in fahimtar da su saboda suna musu, sukan yi zargi su ce wato ta ya za a yi wa ce mutum a wanda aka haife shi wato jini da tsoka sannan kuma ya zo ya ce wato shi Allah ne. Sukan ce gashi a nan ya ce shi Allah ne, a Bible kuma ana kiran shi da ɗan Allah. Sukan ce ta ya shi ɗaya duk zai kasance abu uku. Sannan kuma nakan yi ƙoƙari wato in musu bayani. Nakan ce musu wannan misali abu mai sauƙi ne, wato kamar su samu kwai ne dafaffe wanda aka dafa shi. Idan suka samu wannan dafaffen kwan, misali ne mai kyau nan Allah Uba, Allah Ɗa da kuma Ruhi. Wato kasantuwan abu uku a abu ɗaya. Wato shi sa za ku ji Jesus yana cewa idan ka gan shi tamkar ka ga wato mahaifinsa ne. Yakan ce ni da mahaifina wato abu guda ɗaya ne. Wato shi sa na kawo muku misali da dafaffen kwai. Idan kuka duba wannan dafaffen kwan, na san dukan kun san dafaffen kwai. To idan kuka duba kwai dai da yake ƙyanƙyashe kaza, to wato dafaffensa shi dai wannan kwai da kuka gani, za ku fahimci wato wannan kwai dai wato ya ƙunshi abu ne guda ɗaya, amma kuma idan kuka fasa shi za ku ga cewa abubuwa guda uku ne suka haɗu wato suka samar da wannan kwan. Wato akwai ɓawon kwan, akwai kuma yalon ciki da kuma farin ciki. Wato kuwa kaga dun wato abubuwa uku ne suka kunsa suka haɗa wato wannan kwan. To kaga ba za ka ce wai wannan kwan wato abu uku ba ne, abu ɗaya ne. To kaga haɗun abu uku su samar da abu ɗaya, bai sa aka ce wannan kwan wato kwai guda uku ba ne, kwai guda ɗaya ne. To wannan misali ne mai kyau na baku. A shi sa muka ce muku Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi duka wato abu ɗaya ne. A ba dama ka raba su. To shi sa a lokacin halitta an ka duba ayan Genesis, wato a cikin littafin Genesis an yi bayani, Allah bai ce bari in halicci mutum ba. Sai ka ji Allah yana cewa bari mu wato halicci mutum. Wannan kalma na mu da yake cewa in har kana da basira ka fahimci cewa wato ba wai abu ɗaya ba ne. Ba za ka ce wato Allah ɗaya ba ne, saboda yana nuna ba Allah ɗaya ba ne shi kaɗai lokacin halittan. Domin bayanin ya nuna a tare da shi akwai Allah Uba, kuma Allah Ɗa ma na gurin, sannan Allah Ruhi ya mai tsarki na. Saboda wannan kalma mu da aka ce a gurin, ai yana gaya muku cewa ba fa wai na nufin abu guda ɗaya ba ne, abun ya fi guda ɗaya. To abin da nake so ku fahimta a nan shine daga farkon fari wato akwai kalma, wannan kuma kalmar na tare da Allah.
Sannan kuma akwai Ruhi Mai Tsarki. Wannan kalmar na fari wato Jesus ne. To shi sa ma kuka ji na cewa tun kafin wato Annabi Ibrahim. A to hakan yana nuna muku a cewa a Jesus Christ fa yana nan wato tun a farkon wato can fari. To amma domin ya samu ya zo wato wannan duniyan, shi sa ya zo wato a siffa wato na mutum. A to shi sa ya samu kansa wato ɗauki siffa na ɗan adam, ya zo domin wato ya samu ya iso gun 'yan adam. Saboda da ya zo wato a imani da shi, ba kamar yadda wasu kawai haka kawai suke zuwa suke su annabawa ba ne. A to ba don yanayin zuwansa ba, to da mutane da dama ba za su yarda da shi ba. To amma sai ya zo a wannan tsarin. Wato ta yadda kaga mahaifiyarsa ta samu cikinsa kuma ta haife shi, sannan wannan haifuwansan ya zo ne wato da nufi saboda wato ya samu ya zo ya ceci wato al'umma 'yan adam da suke duniyan nan, ya wanke su wato daga cikin zunuban da suke ciki. A to da wannan ɗan takaitaccen bayani zan zo in dakata a nan, kuma na san kun fahimci cewa dalilin yadda Allah ya kasance wato abu uku a guda ɗaya. Sannan kuma za ku fahimci cewa Jesus ya yi bayani ya ce shi ne a fari kuma shi ne a ƙarshe. To a nan zan ɗan dakata. A da fata kun fahimce ni. Sheikh zai shigo ya kore wato bayani akan Allahntakan Jesus da kuma tabbatar da hujjoji akan cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ɗan aikan Allah na baya kuma na ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.